Rabbo da rahamarka aka sa a wanke shi da almuskiya, Rabbo dan tausayinka da kankara marashin sa'arakiya, Rabbo dan gafararka ka kankare zunuban sana aikiya, Rabbo dan tausayinka dukkan su'ali su zama sauƙiya, Rabbo saka burinsa mai raudatun min riyadil haqiya, ya ani bil haqiya ai jannatu.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, wato shiri akan rasuwar mai martaba Sarkin Zazzau, wato Dr. Alhaji Shehu Idris. A cikin wannan shiri muna tare da ɗan uwa abokin aiki, wato Manir Sani Firagirke, wanda da shi ne za mu gabatar da wannan shirin cikin yardar Ubangiji, wanda ni Buhari Muhammad zan gabatar. Malam Manir, muna maka barka da sake saduwa a cikin wannan shiri.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
Kamar yadda yau kimanin kwana 7 kenan, wato mako guda da rasuwar Sarkin Zazzau. Malam Manir, kasancewarka kamar ɗan gida, ko in ce ɗan gida a wannan masarauta ta Zazzau, tunda ya kasance an haife ka a wannan gunduma. Kuma an yi rayuwa tare da mai martaba, kusan an zauna a kusan guri ɗaya. Wani irin yanayi ka tsinci kanka yayin da ka ji rasuwar mai martaba Sarkin Zazzau?
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na ta'aziyya ga marigayi mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Dr. Shehu Idris CFR. To gaskiya lokacin da na ji wannan rasuwa, haƙiƙa na girgiza ƙwarai. Abu ne da zai daɗe a cikin zuciyoyinmu yana sosa mana shi, saboda duk wanda ya tashi yanzu shekara 45 ya tadda sarki ne yana sarauta. Kaga ko Hausawa sukan cewa kowa ya daɗe ya ga daɗau, duk ɗan 45 bai ga yadda ake naɗa sarki ba, Sarkin Zazzau ya sani. To kaga abu ne da zai daɗe a cikin zuciyoyin mutane. Kuma wane ne Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris? Gaskiya abubuwa ban mantawa da ko wani shiri da muka ɗauka daga masarautunmu, kamar shiri ne da yake tattara bayanai documentary da wani gidan TV waɗanda lokacin nan suka sa ni na jagoranci.
Kai ne ka jagoranci shi wannan ɗaukan shiri?
Haka.
Wato kun halarci masarautar Zazzau kenan a cikin masarautun da kuka
Cikinta da bayanta, don a ranar 2 ga watan 5 kenan, Mayu, shekara ta 2017, na yi fira ta musamman da shi mai martaba marigayi Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda kuma hakan ya taimaka mun gurin sanin wane ne shi kanshi sarkin, duk da na san shi, amma ka keɓantu da mutum daga kai sai shi.
Kai da shi kuka yi wannan
Wannan ƙwarai kuwa. To kaga wani abu ne ba ƙarami ba, duk da irin shekarun shi kuma da daɗewa da ya yi, amma ya ba da lokacin shi da kuma ita kanta fadar da ta ba da, suka ba da lokacin su domin kewaya da kuma nemo zaƙulo tarihi irin wannan, musamman shi tarihin rayuwar shi. To sai ka duba ka ga shin wane ne Alhaji Dr. Shehu Idris CFR? To shi Sarkin Zazzau ne na 18, kuma ya fito ne daga gidan sarauta na Katsinawa. Nasabar shi tana komawa ga sarki na uku a sarautar Fulani, wato Malam Abdulkarimi. Shi ɗa ne Sarkin Zazzau ga Idris ko kuma Malam Idris wanda ake kira da Autan Sambo. Shi kuma ɗa ne ga sarki na 10 a daular Fulani daga gidan sarautar Katsinawa.
Wato shi Sarkin Zazzau ya fito daga ɓangaren gidan sarauta, wato Katsinawa ne kenan.
To ɗa ne ga Malam Sambo wanda ya yi mulki, shi ne sarki na 10 a jerin sarautar Fulani, kuma ya yi mulki ne a shekara ta 1801 zuwa shekara ta 1890. Kaga ya kwashe shekara 9 kenan.
Shekara 9.
Kuma shi wannan Malam Sambo ɗa ne ga Sarkin Zazzau Malam Abdulkarimi, wanda shi ne mutum na uku a cikin jerin sarautar Fulani daga gidan sarautar Katsinawa, wanda ya yi mulki a ƙasar Zazzau daga shekara ta 1834 zuwa shekara ta 1800.
1946. To kaga nasabar shi kenan. Sannan shi mai martaba, kamar yadda na faɗi, mahaifin shi shine mai unguwar Iya, wanda wannan unguwa tana nan hanyar zuwa ƙofar Kuyambana.
Wato mahaifinsa mai unguwa ne, bai yi sarkin Zazzau ba?
Bai yi sarkin Zazzau ba.
Allah mai
sai dai kakan shi ne ya yi. To sai ka kalla ka ga shin wane ne Alhaji Dr. Shehu Idris. To ya dai rasu yana da shekara 84, kuma shi ne sarki na 18. An haife shi a shekarar 1936. Wasu sun ce a ranar 20 ga watan Fabrairun wannan shekarar, wasu kuma sun ce a watan March, wata na uku kenan a wannan shekarar. To ka san a lokacin nan ba cikakken tarihi na ranar haihuwar shi tukuna. To bayan an haife shi ya tasa ya fara karatun allo a nan anguwar Iya, kamar yadda duk ɗan musulmi mafi akasari sukan fara da allo a gida a nan anguwar Iya, da kuma abin da ya shafi ilimin addinin musulunci.
da karatun ƙwarai da
Bayan nan to kuma yana ɗan shekara 12 ya shiga makaranta kenan a lokacin nan, tunda shi ya fara ne daga makarantar shi 1947. To a 1948 mahaifin shi Allah ya masa rasuwa, shi kuma yana da shekara 12.
Mai unguwa kenan.
Haka. To daga nan ya fara makarantar da ake kira elementary ko township school, tana nan a unguwar Iya, ita ce ma firamare babba a unguwar Iya. Kamar ma zan iya tuna tana nan akan hanyar zuwa Kuyambana a bakin titi.
A bakin titi.
Ƙwarai kuwa. To mai martaba ya yi wannan makaranta daga 1947 zuwa 1950. Daga nan kuma sai ya wuce Middle, wacce a yanzu ita ce Alhuda-Huda College da ke Zaria ɗin.
Duk a nan cikin Zaria.
Daga shekara 1950 zuwa 1955. Zan iya tunawa da kwai mutanen da muka zazzanta da su a ciki, da kwai waɗanda 'yan ajinsu ne ma a wancan lokacin nan. Akwai marigayi Alhaji Abubakar Ladan Zaria, mai waƙa Allah ya Allah haɗa kanmu Afirka mu so juna, ajinsu ɗaya, kuma shi ma kamar Allah ya masa rasuwa ranar 24 ga watan Disamban shekara ta 2014.
Mai waƙa.
Sannan akwai tsohon shugaban jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Farfesa Ango Abdullahi, wanda shi ne ma a yanzu magajin Rafin Zazzau.
Shi ma tare suka yi aji ɗaya da shi.
Duk ajinsu ɗaya. Akwai Sanata Dalhatu Sarki Tafida, wanda ya ma zama shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Najeriya a shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2007, kuma likita ne. A lokacin marigayi tsohon shugaban Najeriya Alhaji Dr.
Duk dai.
Shehu Usman Aliyu Shagari likita ne, shi ke kula da shugaban ƙasa. Kuma bayan nan har ya ma wuce ya zama ambassador ko kuma high commission na Ingila, ambasadan Najeriya da ke Ingila daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2015. Sannan bayan nan da kwai wani Balarabe ne wanda yana nan a Samaru, zan iya tunawa don wani lokaci har mun yi fira da shi, masanin harkar noma ne, shi ma duk ajinsu ɗaya da mai martaba sarkin Zazzau a lokacin nan ba.
Duk ajinsu ɗaya.
To bayan wannan da kwai kuma shi kan shi mai martaban, zan iya tunawa da kwai malamin shi wanda shi ma Allah ya masa rasuwa.
Wanda ya koyar da shi.
Wanda ya koyar da shi a lokacin nan, marigayi Abdulrahman Mora, wanda yana nan a Tudun Wadan Zaria, a layin ma sunan shi Abdulrahman Mora saboda bakin albarkar silma. Malami ne, ya koyar da mai martaba sarkin Zazzau. To sai ka dawo bayan ya gama wannan 1955, 1956 sai ya tafi makarantar horar da malamai ta Katsina, Katsina Training College.
Kenan.
Ƙwarai kuwa. To ya shekara ɗaya daga 1956 zuwa 1957. To bayan ya samu shaidar ƙwarewa ta malinta, sai ya dawo ya fara aikin koyarwa. Ya koyar a Zangon Aya, ya koyar a Faki.
Wato ya yi koyarwa a makarantar firamare ko a
A makarantar firamare, har ma ya zama headmaster.
Da kyau, ka ce an sha dai gwagwarmaya.
A sosai kuwa. To bayan wannan kuma sai ya koma sashin mulki. A lokacin nan an naɗa Marigayi Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Muhammadu Aminu, sarki na 17 a daular Fulani, kuma shi ma daga gidan Katsinawa, a 1959. To, 1961 sai shi Mai Martaba ya je makarantar koyon mulki, Institute of Administration, Kongo Zaria, wacce tana nan yanzu wani yanki ne na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, amma lokacin ba a yi Jami'ar Ahmadu Bello ba, duk da na ga wasu marubuta suna cewa ya halarci Jami'ar Ahmadu Bello. Ai in za a ga shi a 1961 ya je.
Haka ne.
Kuma ita Jami'ar Ahmadu Bello an kafa ta ne ranar 4 ga watan Oktoban 1962.
Shekara ɗaya dai tsakani dai.
Yawwa, to ka gani, a lokacin nan duk kusan 'ya'yan sarakuna sun je koyon mulki. Zan iya tunawa akwai marigayi Sarkin Musulmi Alhaji Maccido.
Maccido.
Haka, shi ma ya halarci wannan makarantar. Kaga shi ma ai ya yi sarautar Sarkin Musulmi daga 1996 zuwa 1900 zuwa shekara ta 2006, shekara 10 ya rasu Allah. Sannan da kwai marigayi Sarkin Daura, shi ma yana cikin waɗanda suka halarci.
Bashar Kenan.
Bashar kenan. Kaga shi ma ya mulki tun wajen 1966 zuwa har ranar Talata 27 ga watan Fabrairun shekara ta 2007.
Wato dai a taƙaice an sha gwagwarmaya,
Sannan da kwai Shehun Borno Alhaji Mustapha Elkanemi, shi ma yana cikin waɗanda suka halarci wannan makarantar, wanda shi ma kaga an naɗa shi a matsayin Shehun Borno a 1974 kafin naɗin Mai Martaba da shekara ɗaya. Sannan bayan wannan, Mai Martaba ya yi wannan, sai kuma ya fara aiki a masarauta a matsayin mai taimakawa na musamman ga shi marigayi Sarkin Zazzau Alhaji Aminu. To, daga nan kuma likafa ta ci gaba, sai ya tafi ƙasar Australia.
Ka ce ba ya fita har wato ƙasashen waje duk shi ma neman karatu, ƙarin karatu ne kenan.
1967 kenan. A lokacin nan ya je shi ma dai don abin nan koyon karatun koyon abin nan gudanar da mulki. Sannan bayan yana wancan aiki na mai taimakawa na musamman ga shi Sarkin Zazzau Haka, sannan kuma yana aiki da gwamnatin jihar Arewa a lokacin nan A Native Authority, wato NA kenan ta wannan lokacin nan.
Sarkin Zazzau. Duk a lokaci guda.
To, bayan nan, bayan dawowar shi daga Australia, ya ci gaba da waɗannan aiki har zuwa 1973, a lokacin da kuma aka naɗa shi sarautar Ɗan Madamin Zazzau, hakimin birni da kewaye. To, daga nan ya zauna, waɗanda na san suna nan a lokacin da muka yi wannan documentary, gidan da ya zauna ma kamar yanzu wani ɗan shi ne ya kuma maimaita gidan a nan Rimin Tsiwa.
Ɗan shi ne a gidan shi ma.
a gidan Amma an maida shi na zamani sosai.
Masha Allah.
To, bayan wannan, daga 1973 kuma likafa ta ci gaba har zuwa ranar da kuma aka naɗa shi bayan rasuwar marigayi Alhaji Muhammadu Aminu. Ya rasu, sai shi kuma Mai Martaba aka naɗa shi Sarkin Zazzau a ranar Asabar 8 ga watan Fabrairun 1975. To, tun daga lokacin nan yake mulki har zuwa ranar 20 ga watan Septemban nan. To, kaga ya kwashe shekara wajen 45 kenan yana mulki.
kenan yana Mulki.
Kuma idan kai lissafi a kwanakin da ya yi yana mulki, ya kwashe kwana 16,657. Dalilin da ya sa aka samu bakwai, kan masu lissafi su ce ina aka nemo bakwai, da kwai shekaru guda bakwai waɗanda shekarun sun yi kwana 40, kwana 356 ne, ba 355 ba, kamar yadda Turawa suke kiran su leap year. To, haka suka yi. Wannan shine abin nan ɗin da ya yi a kan mulki. Sannan Mai Martaba ya rasu ya bar 'ya'ya.
Ɓangaren iyali kenan.
Ɓangaren iyali, ya bar 'ya'ya, yana da mata huɗu. Kaga su ne dai Allah ya ƙaddara za su yi masa takaba. Matan shi guda huɗu, ai ga masu bibiya sun san yadda marigayi, menene yake da suna, mutumin can da yake Balaraban Sarki, aikinka ya yi kyau, Sarkin Zazzau, waƙar da yake yi masa. Makaɗa Mai Daji Sabon Birni shine mai wannan waƙa, har yake ambato sunayen waɗannan matan da akwai Hajiya Habiba, akwai Hajiya Binta, akwai Hajiya Binta, Akwai Hajiya Mariya, su ne matan shi guda huɗu waɗannan.
Masha Allah.
Sannan da kwai 'ya'ya 35 da ya bari masu rai, mata da maza. Akwai kuma waɗanda suka rasu kafin nan. Akwai babban ɗan shi, marigayi Madakin Zazzau Alhaji Aliyu Shehu Idris, wanda ya rasu a shekara ta 2002. Sannan bayan shi ma akwai marigayi Madakin Zazzau Alhaji Kabiru, shi ma ya rasu. Sannan na san akwai Ma'azu, shi ma ya rasu. Akwai kamar bayan Ma'azun ma akwai Hassan, shi ma ya rasu. A mata akwai Halima, na san ta rasu, da akwai wata wacce na kasa tuna sunanta, amma dai na san sunan mijinta Alhaji Jafaru, Alhaji Jafar ɗan Asabe mai citta, shi ma Da a nan Zaria.
Duk a nan Zariyan dai. To, mu koma
Sannan bayan ga nan, shi ya aure ɗiyar mai martaba marigayi Sarkin Zazzau Alhaji Aminu, a cikin matan shi kenan. Akwai kuma matar shi ɗiyar Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar, Alhaji Sa Abubakar na uku, wanda ya sarautar Sarkin Musulmi daga shekarar 1938 zuwa alif ɗari tara da shekarar 1988. Sannan shi ma daga 'ya'yan shi da kwai na san wacce ta aure Sarkin Mina Alhaji Umar Faruk Bahago. Sannan a cikin 'ya'yan shi akwai hakimai maza guda tara. Akwai Turakin Zazzau Alhaji Aminu. Sannan akwai Sarkin Kudin Zazzau Alhaji Sambo Shehu Idris. Akwai Alhaji Ibrahim, shine sarkin dawakin tsakar gida. Akwai ɗan Isan Zazzau Alhaji Umar Shehu Idris. Sannan akwai ɗan Majan Zazzau. Akwai uban dawakin Zazzau, uban garin Zazzau. Akwai Sadaukin Zazzau. Akwai Walin Gabas na Zazzau. Akwai ɗan Ruwatan. Kaga guda tara kenan 'ya'yan shi kenan. Sannan baya ga wannan, a cikin abubuwa na mai martaba a waɗannan shekarun, ya yi mulki da shugabannin ƙasa 13.
Shugabannin ƙasa.
Ƙasa 13. Sannan gwamnonin jihar Kaduna, a lokacin ba a raba jihar Kaduna da Katsina ba. To da tun daga lokacin nan har zuwa yanzu ya yi mulki da mutum 20 na gwamnoni.
Mutum 20.
Eh, gwamnoni ba, guda tara na demokradiyya, guda 11 na mulkin soja.
Na sojoji kenan.
Sannan a lokacin da aka naɗa shi, akwai shugaban majalisar sarakuna na jihar Kaduna, marigayi Sa Usman na Gwaggo, wanda shi ma kaga ya yi mulki wajen tun daga 1944 zuwa alif ɗari tara da wajen tamanin da ɗaya, kafin marigayi ɗan shi shi ma ya gaje shi, Alhaji Kabir Usman na Gwaggo.
Haka ne.
To kuma da kwai marigayi shi ma Sarkin Daura a lokacin, duk daga jihar Kaduna, wanda ya yi mulki daga 1966 zuwa shekara ta 2007. To ga kuma Sarkin Kagoro, waɗanda dukkansu manyan sarakuna ne. Shi kuma lokacin an naɗa shi sarki yana ɗan shekara 39, wanda da taimakon waɗannan mutanen, musamman Sarkin Musulmi, kaga sirikin shi ne, ga marigayi Sarkin Katsina Sa Usman na Gwaggo, ga Bashar ɗin, waɗanda sun goge, sun fi shi gogewa a matsayin shi na matashi. Su kuma kamar na Gwaggo ai ya haife shi ma sosai.
Wato a lokacin shi ne ma mafi ƙanƙanta a cikin sarakuna.
Shi ne mafi ƙanƙantar shekaru. To sun taimaka masa ƙwarai gurin tafiyar da abin da ya shafi mulki. Sannan ga shi wancan wanda nake faɗi, marigayi malamin shi Abdulrahman Mola, ya taimake shi ƙwarai da gaske gurin nuna masa yadda abubuwa. Sannan shi ma da kanshi mai martaba yakan tuna da wan shi ne, wanda ya taimake shi ƙwarai, ya fi shi shekaru da gogewa na rayuwa, marigayi ɗan Madamin Zazzau Alhaji Ibrahim Idris, wanda ina ga shekara ta 2005 ya rasu. Ya Eh, ya taimaka masa ƙwarai gurin tafiyar da abubuwa har ya gane, kasan ga ƙarancin shekaru, ga kuma masarauta mai girma.
Mahaifinsu ɗaya kenan. Ƙwarai da gaske.
Sannan mai martaba daga ɓangaren abubuwa, tun da Zaria ko kuma masarautar Zazzau, zan iya cewa a cikin waɗannan masarautun ba masarautar da ta tara abin da ya shafi ilimi na jiya da na yau, na ma koyaushe, ga ilimin addini, ga na boko, Na zamani.
Na zamani.
Duk waɗannan makarantu, manyan makarantu da ake da su na gwamnatin tarayya suna Zaria, na jihar Kaduna ma suna Zaria. To kaga wannan ƙalubale ne ba ƙarami ba, guri ne na ilimi wanda kowa zai iya zuwa ya baje hajar shi.
Ƙwarai da gaske.
To bayan an raba Katsina da Kaduna, Katsina ta samu jiha a 1987, sai aka naɗa shi a matsayin shugaban majalisar sarakuna na jihar Kaduna.
Ta samu jiha.
Sannan mai martaba daga cikin ƙalubalen da ya fuskanta shine rage masa Abin nan ƙarfin sarauta, wato a bamu wasu sarakuna waɗanda kama daraja ta ɗaya, ko kuma ƙasar shi a kuma yanka ta a bamu wasu sarakunan. Wannan ƙalubale.
An rage mai faɗin ƙasa.
An rage masa faɗin ƙasa, tunda har sai da ya zama bai wuce local government, ƙananan hukumomi guda 10 ko 11. Na san dai akwai Kaduna ta Kudu, akwai Kaduna ta Arewa, akwai Igabi, akwai Zaria ita kanta, akwai Giwa, akwai Kudan, akwai Makarfi, akwai Ikara, akwai Suba, akwai kuma me take da suna ne wancan garin inda dutsen ma A'a, inda ba dutsen wai take.
An samu dai guda tara.
Menene kaga Allah subhanahu wataala ya sa na manta abin nan kusa da su ba in na tuno ta nan gaba zan iya abin nan ɗinta nan, tunda ta shige in kawo ta, amma dai su du abin nan su me take Dutsen Wai duk suna cikin ta ne.
To, mu je A ka kawo ta.
Na san da yawa mutane Kubau na tuna ta, Allah ya tunatar da ni. Kubau tana ciki.
Masha Allah,
To amma 11 ne, ina ga Cikun ma tana ciki 11 haka abubuwa amma yayi haƙuri.
San kammala kenan.
Mutum ne mai haƙuri idan muka dawo a halaye da kuma zamantakewa. Sannan daga cikin abubuwan da Allah ya ma sarki, duk hakimin da ka gani a yanzu, duk yawan hakiman ne shi ya naɗa saboda tsawon kwana da Allah ya yi masa.
Shi ya naɗa su. Masha Allah.
Sannan mutum ne mai haƙuri kamar yadda yake faɗi, ba abin da ya kai shi ga wannan matakin illa haƙuri da juriya da kuma biyayya. Kullum taken shi kenan, kuma kullum abin da har mai martaba ya koma ga Allah, a yi haƙuri, mutane su yi haƙuri, a zauna lafiya.
Haka ne.
Kaduna jiha ce ba kowace irin jiha a Najeriya ba. Jiha ce da ta tattara ƙabilu kala-kala, kowane irin kasancewar ta cibiya ce ko kuma a iya cewa ita ce headquarter ko babban birnin jihar Arewa. Na kudu za su zo nan gurin su zauna, na duka arewa nan gurin su ne. Don haka da kwai ƙalubale na abin da ya shafi addini, zamantakewa, siyasa da kuma ƙabilu daban-daban. To in ba dan irin su masu juriya da haƙuri ba, da yanzu ƙila wani labarin ake yi ba wannan ba. In ka kalli rikicin da aka samu na 1991 na rikicin Zangon Kataf, ba ƙaramin al'amari ba ne ya kawo. Aka zo na maganar shari'a na shekara ta 2000, har shekara ta 2002 ma an kuma yi. Ga lokacin zaɓe na shekarar fitinar zaɓe ta shekara ta 2011. Duk fitintunu ne waɗanda ga kuma yanzu yadda ake satan mutane domin neman kuɗin fansa ko kuma kai hare-hare a irin wannan. To kasancewar shi dattijo mai dattaku, ya yi ƙwarai da gaske gurin ba da gudunmawa wannan jihar ta zauna.
Masha Allah.
Sannan ba wai iya jihar Kaduna ba inda ya taimaka ma abubuwa aka samu zaman lafiya. Zan iya tunawa rikicin Filato, kowa ya san abubuwan da jihar Filato ta shiga ciki, musamman birnin Jos da wasu ƙananan hukumomi a shekara ta 2001 a cikin watan Septemba. Tunda idan zan iya tunawa, a wajen ranar 7 ga wata ne rikicin Jos ya tashi shekara 2001. Har shekara ta 2004 a lokacin aka yi shi ma rikicin Yalwan Shandam. Mai martaba shi ne da gwamnatin tarayya ƙarƙashin abin nan tsohon shugaban Najeriya Janar Olusegun, a Chief Olusegun Obasanjo da a matsayin wanda zai jagoranta a kawo zaman lafiya a jihar Filato. To kaga ba ƙarƙaran ƙaramin al'amari da shawarwarin shi da kuma shirye-shiryen da tsare-tsaren da ya bayar ma gwamnati shine yasa har kake ganin yau Filato ta zauna lafiya. Sannan ya riƙe kamar irin haji a na ƙasa gaba Sannan kuma yana da lambobin girmama yawa a ƙasa.
Baki ɗaya.
Bayan wannan kuma ya digirin girmamawa daga jami'o'i daga Najeriya, sannan uban jami'a na san daga Nigerian University Nsukka. Duk wannan abubuwa ne da ya yi. Sannan a lokacin shi ya gina makarantu da dama, ya kuma jawo wasu makarantun waɗanda ko kuma cibiyoyi na ilimi da aka ƙasar Zazzau daga ciki da shi ya gina ta da kansa.
Da kuɗinsa kenan na isa.
Kuma ya ɗauke ta ga baki ɗayanta domin zartar da karatun al'ummi da kuma sa karatun na boko. Tana nan a gurin ƙofar masallacin Idi inda ya sa ma sunan kakan shi. Zan iya tuna a lokacin da yake faɗi, ya ce ya sa mata sunan kakan shi ne Malam Abdulkarimi saboda mahaddacin Ƙur'ani ne, yakan zauna ya rubuta Ƙur'ani a lokacin da ya rubuta. Ya kafa makarantar 1991, sai ya sa mata suna Amir Abdulkarim Tahfiz Model School.
Masha Allah.
Haka.
Wato tun kafin ma a zo da wancan tsarin na zamanantar da karatu.
Ina, ai shi ya daɗe, kuma ya je jami'ar Azhar da ke ƙasar Masar, yake kawo malamai Larabawa, su ne suke koyarwa, kuma a aljihun shi.
Laraba kuma a aljihunsa.
Ya kuma ɗiba wasu malaman da ke nan makarantar ya kai su can gurin domin gogewa, ko da waɗannan sun tafi su za su iya riƙe makarantar.
Masha Allah.
Kaga abu ne ba ƙaramin al'amari ba ne ba, yana cikin sadakatul jariya wanda za mu iya cewa ya yi da wasu abubuwa da yawa wanda sai bayan mutuwar shi ne yanzu da yawa za ka ji sun fito.
Ba abu ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Masha Allah. To
Ka san wai an ce Allah ya kawo Allah kai ya kawo ranar yabo, to yau kuma Allah ya kawo ta a ciki.
yabo, gaskiya ne. To duk da kasancewar waɗannan wato gudunmawa da gwagwarmaya na mai martaba Sarkin Zazzau da ka kawo, to idan mun koma ɓangaren wato irin a kasancewarka wato kan yanayin yadda kai ka zauna kai da shi kuma kun tattauna, ma'ana har ka yi interview da shi.
Haka.
Me za ka iya tunawa a cikin maganganun da ya faɗa?
To wallahi daga cikin maganganun da su ne zan iya cewa suka tsaya mun a rai na gaske shine na faɗin kullum a tunanin shi ya za a zauna lafiya a ƙasar nan. Ya za a yi mutanen da suke yankin shi su gane shin menene ma muhimmancin noma.
Noma.
Eh, saboda ƙasar Zazzau tana ɗaya daga cikin ƙasar da Allah ya yi wa albarkar ƙasa da duk abin da aka shuka zai fito.
Wanda yanzu ga shi dai a kansa.
Kullum maganar shi kowa ya sani maganar ilimi, maganar harkar noma na rani da na damuna. Sannan daga cikin ɗabi'ar da na fahimta daga gare shi ba mutum ba ne mai ƙosawa. Tunda da in kana kallon daga nesa ne, wannan kuma yau ga ka gashi, ka zo kai kake nan, amma ya cire maganar shi fa sarki ne kuma dattijo ko ba sarki ba ne shekarun shi sun kai a girmama shi.
Ga Ƙwarai da gaske.
Tunda a lokacin shekarar shi 81, amma bai gajiya ba daga dukkan irin tambaya da zan yi masa ko ya ƙosa ko gurin jawabi. Kai wallahi abin da ya faɗa min da har sai da na ji abin nan ɗin nan na ce mai Allah ya taimaki sarki ya isa tambaya, ya ce a'a, in kana da wata tambaya ko wani abu ka tambaye ni, ni ba wani, ya ce ba lale ba ne ba ka kuma samun damar yin wannan fira kuma gashi kuma gashi ya tabbata wannan abin ya tsaya min a rai har yanzu in na tuna da wancan abin nan ɗin wannan abin yana tsaya min a rai.
Bayan ya Allah sarki. Ga kuma ga lokacin irin wannan.
Wannan abin nan ɗin nan.
Allah ya ji ƙan mai martaba ya sa aljanna ta zama makoma.
To amin amin. To waɗannan su ne. Sannan daga cikin abubuwa da Allah ya yi ma mai martaba baya ga haƙuri, Allah ya yi masa kakallan murya da Allah ya masa. In ka ɗauki muryar shi yana matashi yana dattijo, wallahi baka bambance saboda Allah ya masa. Na san dai a ƙasar nan da akwai mutum uku da Allah ya ma irin wannan baiwa.
Haka ne.
Akwai marigayi Dr. Mamman Shata. Kaga muryar shi yana matashi haka muryar shi yana tsoho haka take, bata canza ba.
Bata canja ba.
Akwai shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yana nan har yanzu da rayuwa, Allah ya ja kwana.
To Allah ya ja kwana ya ƙara lafiya.
Shi ma muryar shi yana matashi haka yana dattijo yanzu shekaru wajen an tasan ma 100 za ka ga murya iri ɗaya ce. Haka shi ma mai martaba. Sannan daga cikin wani abu da na kiyaye na mai martaba, ban sani gobe mutane sun kiyaye, ba za ka taɓa gani ya sa maka gilas ba. Wannan tabarau in ka gan shi da gilas to ka tabbata da kwai takarda ce a hannun shi da zai karanta ko kuma zai rubuta.
Wato Allah ya kana so ka faɗa masu kallon Allah ya hore mai lafiyar idanu.
Iyaka amfani Allah ya ba shi lafiyar wannan. Kuma daga cikin abin da Allah ya masa ko don malamin makaranta ne, Allah a'lamu. In dai ya san ka kun taɓa yin hulɗa mu'amala da shi ɗaya biyu, komin daɗewan shekaru idan kun haɗu da shi zai ce ba wane ba ne ba.
Masha Allah.
Kai in kana ganin ya manta to bai manta ba, zai faɗa ma. To wannan shine abubuwa a taƙaice, ba wai dan in daga nan za mu kwana ana yi ba abu ba ne da lokaci zai kai, amma wannan shine.
Dama haka ne gaskiya ne.
To muna fata daga ƙarshe Ubangiji Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare shi.
Amin.
Kuskuren da ya Allah ka yafe masa.
Amin amin.
Allah Ubangiji abin da ya bari na zuriya Allah ka sa albarka a cikinsu.
Amin amin.
Allah ka sa albarka ka duba bayansa, Allah ka musu albarka su ma ya sa su ɗauki hali irin nashi.
Haka ne.
Wannan shine iya abin da zan iya faɗi, ba wai dan shi kenan ba, abubuwan suna da yawa.
To Allah ya saka da alkhairi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri ba don yanayi na lokaci ba, na san akwai abubuwan cewa wanda ko da za a kwana a bakin wato ɗan uwa kuma abokin aiki wato Manir Sani Fura Girke. Da wannan za mu yi amfani da wannan dama a ƙarƙashin wannan tasha ta Worldwide Hausa TV Muke miƙa ta'aziyarmu ga al'ummar jihar wato Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya ji ƙan mai martaba Sarkin Zazzau, ya kyautata makwanci, Allah ya riƙo da hannun bayansa. Mu kuma muna fatan Allah ya sake sada mu a shiri na gaba. Mun gode. Assalamu alaikum.
Fankan fankan ba shi ne kilishi ba, somin tamu ba irin tasu bace. Worldwide Hausa TV, duniya yar yayi, duniyar Bahaushe zalla.